الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da cikin yaddarsa da ƙaddarowarsa muka sake haɗuwa a wannan masallaci na tuna da sarkin musulmi Ibrahim Dasuki don ci gaban karatun da muke a cikin wannan wata na Ramadan. Muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba gaban Allah subhanahu wa ta'ala, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kubutatta, babu shirka babu bid'a. 'Yan uwa masoya masu albarka, kakanni, uwaye, yannai, sa'a, kannai, 'ya'ya, mune muku gaisuwa ta musulunci, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, ya yaye muku damuwa da baƙin ciki. Allah ya biya muku bukatocinku. Allah ya muku tukuici da aljanna. Alaramma kace mi.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Na'am. Jiya mun kwana inda Allah yake ba annabinsa sallallahu alaihi wasallam haƙuri da kuma ba sa umarni ya riƙe yin sallah, kuma idan ya yi haka Allah zai yadda da shi. Dama Allah ya yadda da shi, Allah zai ƙara yadda da shi. Allah ka yadda da mu. Daga ƙarshe sai ya ja hankalin Annabi Muhammad da ni da alaramma da alaramma da ku da duk wani wanda ya kirayi saman ƙasa. Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tamuddanna ainaika, kada ka hanga idonka, ka kalli idonka, ila ma mata'ana bihi, zuwa ga abin da muka ba kafirai na jin daɗi wayanda ba su yi imani da Allah ba, ni'imomin da muka ba su, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka ɗaga idonka haka ga cewa wani abin ƙwarai na aka ba su. Ya ke uwa mai albarka, Allah ya baki lahiya, yau a samu a ci dan ba a samu ba gobe, kakkewa Allah mugun zato. Kakki zaton wani abu mai muni a rayuwarki daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ke ga mahiyawa wayannan da Allah ke ba su dukiya duniya su yadda su haga dama, ƙarshen abun ne ake ba su, ba su da rabo can ranar kiyama. Wallahi ba su da rabo. Dan ke ga mutum na wance kawa, yana wance lawa, yana yadda ya ga dama, ya ci abin da yake so sanda yake so, ya bar abin da yake so sanda bai son, ya bar shi sanda yake son, ya bar shi, ya bar shi, ya hau motoci irin waɗanda yake so, ya gina gidaje irin waɗanda yake so, ya yi duk abin da yake so, ta sai manyan kuloli na dubabe na ke masu kyalkyali, wanda in ka kalla ma sai ka rasa a za a yi da su. E, sai ka ce shin wai abincin da a cikin abin kallo ko su? Kai ta san miki hankali, in dai kina da ya kula ki ta ₦500,000, ki wanke ki sa abinci a ci, da abincin da aka sa cikin kular 500,000 da abincin da an ka sa cikin kular ₦1,000, duk dai ci na za a yi a ƙoshi. Ita wannan kular ta 500,000 ba ta ƙara ma abincin nan daɗi, ko tana ƙara mai? Ba ta ƙara mai. Amma kallon kular design da kala da yadda take da kyau, wannan zai burge ka, saboda ita rayuwa tana son ta ga abu mai kyalkyali sai ta ji daɗi kawai. Bayan shi ba wata fa'ida. Wala tamuddanna ainaika ila ma mate, wala tamuddanna ainaika ila ma mata'ana bihi, akan abun da muka ji yadda su daɗi. Azwajan, nau'uka nau'uka na nau'in kafirai da munafikan Allah, kafirai waɗanda suke ƙarara da munafikan Allah waɗanda su ba kai musu hukunci da kafirci ba, amma kuma muyagu ne, sun mai kahiran illa. Don gwamma ka zauna da wanda ya ce kahiri ne tuburan, da wanda minahikin Allah na, ku yi sallah tare, ku yi azumi, in yana da kuɗi ya bada zakka, ya ta haji, amma a zuciya ta bai yarda da Allah ba. Don haka ya san sirrin musulunci, ya san sirrin ku, ya san komi, ya san yadda za a yi a yi muku ɓanna nan da nan. Saɓanin kahiri yana gehe, ku kuma kuna gehe. Wala tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum, nau'uka daga cikin su na jin daɗi da muka ba su wa'annan mutanen. Zaharatal hayatar duniya, huri kyalkyali, ƙawa ta duniya, ƙawa ta duniya, ƙawa ta duniya. Yanzu wadda ta sai gadon miliyan 5 ko miliyan 10, miliyan nawa? 10 aka sa mata a ɗaki, kwantawa za a yi sama ne ko? To da Allah bari in tambaye ku, yana ƙara ma mutum lahiya?
Ni da aka sawo matabarmar 500,000 aka shinhiɗa min, ni kwanta. Kuna fahimta maganar? Ni kwanta. Ke da ki sau gadon 500,000 ko da wannan katon katiwa, sauko mu gaisa, ki kwanta. Da safe muka tashi, kowa ya yi wanka ya fito, ni sayo tuwafi na, ki sayo naki ko ya sayo nashi, muka hito. Wa za a gane ya kwan saman tabarmar 500,000 da wanda ya kwana saman gadon 500,000? Ana ganewa? Ba a ganewa. Ashe ba abu ne da ya kamata ki wahal da rayuwarki ba, ki dinga tunani wance ta mallaki kaza, gadonta ya kai kaza, kayanta sun kai kaza, kulolin kaza ta kasa abinci. Babu ruwanki da wannan. Ke dai roƙi Allah ya aza ki akan daidai. Ki yi ɗan lokacin da Allah ya ɗobo miki ya ƙare, a kai ki kabari a danne, ki samu rahamar kabari, a tashe ki, ki tashi gaban Allah. Allah ya miki hisaban yasira, Allah ce miki ya uwa aljanna. Ita mai manyan kulolin nan da manyan gadajen nan, ita ma in ta mutu duk barin sunan za ta yi. In an samu dukiyar ta halat, alhamdulillah. In ko ba ta halat aka samu ba, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta gama cin daɗin da ta duk gaba ɗaya ta canye, an ƙare. Yanzu inda aka tunkara bala'i ne da masiba. Zaharatal hayatid duniya, kyalkyali, hure, abun burgewa na rayuwar duniya. Allah ya ce kuma wayannan da haka mun ba kuɗi, mun ba su duniya, su yi yadda suka so, su hau manyan motoci, su gina manyan gidaje, su yi ta'addanci, suna da kuɗi, kuɗi ba matsala ba ne. Allah ya ce linaftinahum fihi, dan mu jarrabe su ne mu gami za su yi da abin da muka ba su. Ainihin kowa yana son ya samu kuɗi ne ya samu rayuwa mai kyau ko? In babu kuɗi rayuwa ba ta kyau, saboda rayuwa sai da kuɗin take tsayuwa. Ba a baka abinci kyauta sai ka sayo, gawan dawashi sai ka sayo, magi sai ka sayo, kuli sai ka sayo, gishiri sai ka sayo, tattasai sai an sayo, tarugu, timatir da duk abin da ake sawa sai an sayo, ba zuwa ɗaya aka ya ɗauko ba. Ashe sai an samu abin da za a sau wannan kayan a yi abinci don rayuwa ta samu natsuwa da tsayuwa, sai ta bauta ma Allahnta. To amma ba irin wa'annan mahaukatan kuɗin da ba a san su ba, bala'i ne, musiba ce. Kun san babban bala'in su? Ranar kiyama. Ranar kiyama, hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce la tazalu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba. Diddigen bawa ba zai gushe ba ranar kiyama saman siraɗi har sai Allah ya sa ai mai tambayoyi guda huɗu. Daga cikin tambayoyin nan akwai kurciyarki, ke budurwa matashiya, yanzu kina ganin kina jin kanki, duk inda ki bi ana miki sisis baby, ya dai kina wani abu, kina wani abu. Wannan kurciyar sai Allah ya tambaye ki, sanda muka baki wa gadamar da kurciyar ga gaba ga baya, ana kowa na ganin ke mai, shin wai mi ki yi? Mazaje ki kama biya ko Allah ki bi ko Annabi Muhammad? Ki shirya ba Allah wannan ansar. Ilimin da Allah ya ba mutum sai Allah ya tambaye shi, da ni baka ilimi alaran ka haddace alkur'ani, shin dan mi ka haddace alkur'anin nan? Ya ce Allah dan kai. Ce a'a, in ba don Allah bai ce a'a, ka yi dai dan a ce maka makaranci alaran ma, kuma duniya an riga an ce sakamakonka ya ƙare. To babban haɗari, diddigen bawa ba zai gushe ba ranar kiyama sai Allah ya tambayi duk dukiyar da ya tara. Yanzu in kina da miliyan guda, miliyan nawa? Guda, ba ki gushewa sai Allah ya tambaye ki naira ɗaya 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 har akwai miliyan nan guda.
Ina ki samo ga naira? Sai ki faɗa ma Allah inda ki samo ta. Wala sai ki waɗi. To Allah, naira ga ɗinkin tela ne kai an ka kawo na yi, an ka yi jinga na ɗinki an ka bani. Ya ce na yadda, mun gani, mun rubuta. To ina ki kashe ta? Ina ki kashe ta? Naira, naira, naira ɗin ga sai an gama miliyan gaba ɗaya in halar na gare ki sannan ki shiga aljanna. Sai ki faɗa ma Allah inda ki kashe ta, inda ki samo ta da inda ki kashe ta. Yanzu don Allah, ko munan da ba mu da kuɗi ba akwai haɗari ba? Ni dai nan daban da kuɗi, yanzu tashi na fara kashi na, na kashe kuɗi sun kai miliyan 10. Na kashe kuɗi sun kai miliyan nawa? To sai Allah ya bincika miliyan nan 10. Yanzu gani ai ban mutu ba ko? Kila ko yanzu akwai shekara 50. A sun yawa ko? To duk abin da ya rage Allah ya sa wasu albarka. Yanzu miliyan 10 ɗin nan na kaddara fara kashin kuɗi na, ni na kashe miliyan 10. To sai Allah ya tamba miliyan nan 10, ina ni samu naira, ina ni kashe har miliyan 10, kuma sai na wa Allah bayani. Kuma shi Allah yana da records, mala'iku Allah suna da records, kuma ina nan sai na wa Allah wannan bayani. Ashe dukiya akwai haɗari ko babu haɗari? Yanzu wani tiriliyon gare, tiriliyon. Wani bai ma san adadin dukiya te ba, amma shi na in ki gani ko ki ga hajiya ta shigo da babban mota, tana wani abun ga, tana wani murɗe-murɗe da wata babbar sarƙa, wani zinari, sai ke ce, "Kai, wasu kan sun ji daɗi." Ke ba ki ji daɗi ba? Ba ki gode ma Allah? Ke sai yadda aka samu kuɗin? Ke sai yadda aka samu dukiyar? Ki san ko rabonta na an ka ba ta canye? Ke ku Allah na ce ya ta dan miki, amma sai ki mauɗa, sai ki mai da kanki, sai ki wa ki rena Allah, ke ki ga Allah bai miki ni'ima ba. Ki je asibiti ki gane Allah ya miki ni'ima. Ki je asibiti. Na rance da Allah, da za ki kwana 2, kwana 3 baki samu abinci ba, ba iyakar dai tsiya nan ba, da rashi ko da takura ko? Na rance da Allah, in ki te asibiti ki ga wani ga kuɗi, ga manyan motoci, ga manyan gidaje, ga mutane, ga 'ya'ya, ga mata luɗa-luɗa, amma ga ya can saman gadon asibiti, ko ruwa sai an matsa baki a sa mai, ko a sa mai ta sirinji. Ke ko kina zuwa ki ɗobo rijiya ki kawo kai, kwahal, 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 sai ke gaji, sai ki ɗaga ki ce wai ko 'yan ruwan ga in sha. Ashe Allah bai miki ni'ima ba? Wani na can da dukiya asibiti sai an kwanta sai an tayar. Ke ko in yanzu an ka ce ar, sai dai a tsinke ki gidan sanda. Allah, sai dai a tsinke ki gidan sanda. Kakaf kakaf. Shi ko wannan can kwance asibiti, ko cewa an kai wa yo halbewa, sai dai a halbe shi, ko ina bai iya zuwa. Ashe Allah bai miki ni'ima ba? Sai ki kalli ni'imar wannan kayan duniya ki rena Allah, ke ki ga Allah bai miki ni'ima ba. Duk ni'ima ta duniya bayan musulunci ba ni'imar ta kai lahiya, babu ta. Linaftinahum fi, dan mu jarrabe su, in ji Allah. Wa rizqu rabbika, arzikin ubangijinka wanda ya tanadan ma ranar kiyama a gidan aljanna, khairun, shi yahi alkhairi. Nan duk kuɗinka sai ka ce a sayo aka sayo, ko ba sai an sayo ba? Kuma ko an sayo, wani mutum na ya yi shi. In kayan itace na, wani mutum na ya shuka, kuma sai da aka sa mata poison, aka sa mata taki, ta girma, ta yi ɗiya da sauransu, an ka ba haka ci, ko ba haka na ba? Eh, abinci na kukanka namiji na sai da to yadda dafa, dan manyan nan masu yi musu abinci mazaje ne, maza ne, ba mata ba, maza ne. Sai da wani ƙato ya mulmule shi, ya dama, ya yi komi, ya sa hannu ne ya ɓata duk ya yi komi, sannan aka kawo ma kana ci. To na lahira abinci ne na kun fa yakun. Allah cewa ɗaya ya yi zai wannan wadda shinkafa fried rice ko ka ce mata ko cewa ɗaya wancan ita ya kaso ki zamo, sai ta zamo ta aljanna ce. Wa rizqu rabbika khairun, yayi alkhairi.
Duk arzikin da Allah zai baka a cikin aljanna, babu abin da ya kama da shi duniya. Na aljanna ya yi daɗi, ya yi ba da lahiya. Yanzu ne in ki wata 6 kullum kina cin kaza guda, wata 6. Ai kun san naman kaza, in ba irin wanga na Turawa ba, su waɗannan kajin Turawa suna da illa. Suna da mi? Wala suna da illa. Ai wannan abincin da muka ba su wani poison ne. In kina son ki gane, yanzu wata 6 kullum ki kama ba ɗanki ƙarami shi yana ci, in an kai wata 6 ki ga yadda jiki ne zai komawa, zai koma huku. Shi sai ya ganin ɗiyan masu kuɗin nan, naman nan da suka ci na kai, sai ga sun zama hu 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 nan da nan. Ɗan shekarun su kaɗan, amma jikin ya zan gudan ƙato. To wai shi yana da sauƙin ma. To in yanzu ki daɗe kullum kina cin kaza, in ma kina iya wata 6 ba ki iya cin kaza kullum, sai ke kai ko rabi ba ki iya ci. Ke in ki ci kawa guda sai ki ta gamsar da ke, dan kice ke ma ke da kice ke taiba, yanzu ke ita daga siffofin matan da aka so. Allah ke ita. Dan mace in ta yi katon ciki ba ta da ta haita daga siffar mace wadda aka so. Ba a son mace ta yi katon ciki ta yi taiba haka fa. I'm sorry, ba a so. Ko namiji yayi wannan ya ɗebe kyau, ya haita daga tsarin mazan ƙwarai, ya koma wani abu, sai dai a yi ta hankuri, wala sai dai a yi ta hankuri. To za ki kai wajen matsala za ta shigo a ce to hajiya, gaskiyar magana in ba ki rage cin nama ba akwai matsala. Ko ba ka za a ce miki ba? Ce to wallahi hajiya akwai matsala, dan farfesun nan wallahi sai an dan, Your Excellency, wallahi sai an dan rage abin nan, in ba haka nan ba akwai matsala, wallahi akwai matsala, mutuwa na ita wa ko a'a. Shikenan kaga an samu ta doka. To aljanna in kina son kaza 100 ki canye, kina canyewa kuma ko alamun ke ci babu, dan ba za su takura miki ba. Ko alamun bare ki wani katon ciki ha, ko ki zan wata irin buka wata gari haka, in ki taka kawa guda sai ke nishi 10 sannan ki daga guda ha ha. Rayuwa ta zama wahaltaccen rayuwa. Banda aljanna yadda kike ɗin nan, ita mace ana buƙatar ba a son ta bushe, ta ɗan yi silimin, a kalle ta ga ta da ƙima, ba ta zan kashi ba kuma ba ta zan tuttuƙa ba, ita tsaka-tsaka tsaka-tsaka. To haka za mu zama aljanna. Ba ki ganin mijinki ya zan gudan tuttuki, in ya zauna ciki ne sai ya taɓa ƙasa. Ko ke ke son ya tashi, dan ko ga a ma'amala aure ba za ki ji daɗi ne ba, wala ba za ki ji daɗin shi ba, sai dai a ta haƙuri. To banda aljanna, aljanna za mu ci kayan daɗi. Wa rizqu rabbika khairun. Mu sha kayan daɗi, mu sha madara, mu sha zuma, mu sha giya, mu ci kaji, mu ci naman tsuntsaye, mu ci na raguna, mu ci na duk abin da muke so za mu ci. Jikinmu bai canzawa, yana nan kawai kyalkyali da shawa ɗaya ka ƙarawa, kyalkyali da shawa ɗaya ka ƙarawa. Kuma ban tsuwa ba ki tsuwa, duk babu. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Wa abqa kuma arzikin Allah yayi wanzuwa. Nan duk yadda mutum yake da arziki, ɗayan biyu za su haru, ko dai arzikin ya ƙare kan da ka mutu, ko ka mutu ka bar arzikin. Ashe arzikin ya wanzu? Ya tabbatu? Bai tabbatu ba. Amma lahira ana mutuwa? Ko 'yan iska 'yan wuta ba su mutuwa, bale mu 'yan aljanna. Allah ka samu aljanna, kai za mu sha daɗi. Ku ce Allahu akbar. Allah ya tana muna daɗi cikin aljanna. Kuma in ba ku albishiri, kun san Allah ya ce ya tanadi 'yan mata da zai ba mu mu maza. Eh, mu maza. To wallahi ku ne manyan su, kun yi su tsari yadda Allah zai mai da ku kun yi wa'ancan. Allah saboda mi abin da malamai suka ce, wa'yancan ba su taɓa sanin wahala ba. Ku ko nan Allah ya ba ku wahala, ya kawo muna ku, ku dawa muna abinci, ku rana ta buge ku, ku yi wanga, ku yi wanga, ku yi wanga, ku ɗau ciki, ku yi reno nai wata 9 wurin aihuwa kamar ki mutu, ki bayan ki aihu ki yi reno nai, ki shayar da shi shekara da wata 6, ki taho reno, ki ta wahala.
Kuma ki yi sallah, ki yi azumi, ki yi karatun Qur'ani, ki yi sallah, ki yi nafila, ki sadar da zumunta. Sai Allah ya ce a yi musu tsarin da ba a wa wa'ancan ba, kuma ko can sai sun taho sun ce hajiya sannu. In ke bi Allah, in ko baki bi Allah ba kina can wancan gidan. Duk wanda a wurin ga Allah kaka kai ta wancan gidan. Allah kai ku aljanna. Khairun wa abqa, arzikin ubangijinka shine mai wanzuwa wanda bai karewa. Da haka yayi uwa da ni da ke mu nemi arzikin Allah da bai karewa. Kada hankalinmu ya tashi na kowace hanya, ko ana ha maza ha maza, ana ha maza ha maza, sai ke tara kuɗi da tsiya da tsiya, ki yi zina da a baki kuɗi, ki yi luwaɗi da a baki kuɗi, ki yi maɗigo da a baki kuɗi, ki yi sata don ki tara kuɗi. Duk hita batun wannan, bi Allahnki. Wallahi in Allah ya kaddara za ki yi kuɗi, ko baki yi zina ba, baki yi maɗigo ba, baki yi luwaɗi ba, baki yi sata ba, wallahi sai kuɗi sun taho, sai sun taho. In kuma ba kaddaro ki kuɗin ba, ko ke yi zina, ke yi luwaɗi, ke yi maɗigo, ba a samun kuɗin. Kina da ya samo na cin abinci, ki ɗan yi sutura, a yi ta ƙarya a ƙare haka nan, ciyace walakance kaskance shi. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Allah yake waɗa ma Annabi Muhammad wannan magana da ni da ku ƴan uwa masu albarka. Bayan nan ga wani umarni daga Allah subhanahu wa ta'ala.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah ya sake dawowa ya ce wa amur ahlaka bis sala, ya Annabi Muhammad, ya ke uwa mai albarka, ya kai alarama mai jan alkur'ani, ya alarama mai karanta tambayoyi, ni ma da nake magana da ku yan uwa masu albarka, Allah yake ce ma annabinsa da ni da ku da sauran al'umma, wa amur ahlaka bis sala, ka umurci iyalinka da yin sallah. Yin mi? Sallah. Wastabir alaiha, kai ma ka yi juriya wurin yin sallan nan, dan in ba kai ƙoƙari ba shaidan zai hana ka. Ka umurci iyalanka da kai ma ka yi juriya da haƙuri wurin yin wannan sallah. Allah ya ce la nas'aluka rizqa, ranar kiyama ban tambayar ka arziki, ban cewa ina kuɗi kawo min kuɗi, a'a ba na tambayar ka, amma ina tambayar ka sallah. Ibadodin da nace kai zan bincike ka. Nahanu narzuquk, Allah ya ce ni nake azurta ka, ni nake ba ku arziki. Duk abin da kuka so ni kuka daga hannu ku ce Allah ba ni, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni lahiya, Allah magance min matsala ta kaza, Allah yi min kaza, Allah ban da ɗanɗa, Allah ka bani ɗa, Allah mata ɗaya nika haihuwa, Allah kawo min ɗanɗa, Allah maza ɗaya nika haihuwa, Allah mata ɗaya nika haihuwa, Allah kawo min ɗanɗa, ko a'a ko ban samu kowa ba, Allah kawo min, kakka bani haka nan, rabbi la tazarni farda. Kowa Allah yake tamba, na hanu narzuquk. Allah ce wal aqibatu, ƙarshen ƙwarai yana ga masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙarshen ƙwarai yana ga masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ba harkon ba, ba harkon ba. Allah ka sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Allah ka sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Allah ka sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Duk wadda ka son ta yi ƙarshen ƙwarai ta bi Allah, ta wa Allah ɗa'a, ta wa annabi ɗa'a, ta wa mahaifanta ɗa'a, ta wa maza kuwa mazajen ku ɗa'a, za a yi ƙarshen ƙwarai. Duk wanda ya kurciya ƙwarai, wanda ya tashi yana ƙarami cikin haraka ta ƙwarai, zai zan matashi cikin abin ƙwarai. Idan ki zan matashiya cikin aikin alkhairi, za ki zan dattijanya ta ƙwarai. In ko ki tashi mugun wuri, tun kina ƴar ƙarama sai aka ke fara busa wiwi wiwi. Yaro in ya tashi wurin mutanen banza tun yana ɗan cino sai aga ya fara shan sigari. In ya kai an ce so sigari sai ya ɗan laɓe, sai ya ɗan ja. Ko da aka hama daga sigari ya fara shan wiwi.
Daga wiwi an yi gaba, saboda ya tahi cikin mutanen banza. Wal aqibatu littaqwa, ƙarshen ƙwarai yana ga masu jin tsoron Allah. Na Allah ce wa amur ahlaka bis sala, ka umurci iyalinka da sallah. Suwa to ya zama iyalinka, haƙƙinka umurtai da yin sallah yana kanka, yana kanka. Nan za ka ga mu mahi yawa mazaje, da mu ake sallah asuba, da mu ake azhar, da mu ake la'asar, da mu ake magariba, da mu ake isha'i, amma ba mu damu da ɗiyanmu ba. Ya uwa mai albarka, in ki ji an yi kiran sallah asuba kina tashi ki sallah, in ki ji azhar ki tashi ki sallah, in ki ji la'asar ki tashi ki sallah, in ki ji magariba ki tashi ki sallah, in ki ji isha'i ki tashi ki sallah, amma ba ki damu da ɗiyarki ba. Ta yi ko ba ta yi ba, ke ba kes ɗinki na ba. Aikan da kisa ta dai ta yi miki, bale ki nuna mata muhimmanci. Ko tana aikin da kisa ta an kai sallah, ki ce aje tun ba ta yi zuwa sallah, ba ki damu ba. In ki ji ana bala'i da uwa da ɗiya, ba ta yi share ba, ba ta yi wanke-wanke ba, ba ta yi niƙa ba, ko an sa ta wani aiki ba ta yi ba, amma dai dan sallah ban cewa babu, amma dai sun karanta, wallahi sun karanta. Ko ki ga yau an taho ta bugi diyarta, a ce wance mi, ta ce wallahi sallah ta wasa da ita, wallahi ya karanta. Sai ka ji an ce a kai gyarawa suka yi, ayin ta yi aure gyarawa ta kai, ba ta gyarawa wallahi. Duk wadda bar saba da sallah ba kamin ta aure, ko ta yi sallah ko ta yi aure ba ta yi sallah nan, sai dai ta kama jehi jehi. In ta ga mutane a ɗanyi, in tana ita ɗai ta sha banza, ta sha banza, saboda bata saba ba. Shi na daga cikin yabon da Allah ya wa wani manzo cikin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Ismail. Allah yake ce wadhkur fil kitabi.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Allah ce ka tuna ya Annabi Muhammad, da kai dan uwa da ni mu tuna a cikin littafin Annabi Ismail alaihi salam, innahu kana sadiqal wa'd. Shi Annabi Ismail ya kasance mai cika alkawali ne. Karatunmu na Suratu Maryam mun yi bayani, innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan, kuma manzo ne, nabiyan, kuma annabi. Ashe wannan ka nuna muna akwai annabin da ba manzo ba. Ina fatar an gane, kowane manzo annabi ne, amma akwai annabin da ba manzo ba. Ina fatar an gane. To shi Ismail alaihi salam rasulan, manzo ne. Sai Allah da ya yi shiru ne dai mun yadda kuma annabi ne, sai ce nabiyan, kuma annabi ne. Ana rama miya aiki ne.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Ya bayan Allah, akwai mai son Allah yadda da ita? Akwai mai son Allah yadda da ita? To ga laƙani, ki tsare sallah. Allah, ki tsare sallah, ki kula da iyalinki su dinga sallah, Allah zai yadda da ke. Wallahi Allah zai yadda da ke. Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis sala. Shi Isma'il alaihi salam ya kasance yana umarnin iyalinsa, matansa, ƴaƴansa da duk wanda a ƙarƙashi ne, yana umarnin su su yi sallah wa zakka, kuma in akwai kuɗin da aka hidda zakka a fisuwa. To mu yanzu zakka ta yi wahala ƙwarai, ai ta yi wahala ƙwarai. An rama har yanzu ban ga hajiyar ta kawo miliyan 1 ta ce zakka ta borin ga. Duk wanda a wurin gaba masu hidda zakka, wai duk muna ya ku bayi ko? To Allah ka samu aljanna, Allah ka samu aljanna. Wa kana inda rabbihi mardiya. Shi Annabi Isma'il alaihi salam yana umarnin iyali ne da sallah da fitar da zakka. Sai Allah ce saboda haka ya kasance wurin Ubangiji ne yadda Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda da shi. Amma abin ban takaici, za ka ga a gida ko uwar ba ta sallah, ba ta tsare sallar ba, faqidu shay'in la yati, wanda bai yi da Allah ɗiyan mami an matsalata, wanda bai yi Yana cewa ɗiya ta yi, dan ba ta yi ba ya damu. Wata ma in ta ɗiyan na yi ana iya samun matsala, in ta ba ta aiki ba ta yi ba, ta ce sallah, ta ce gwada min ke kowa sallah, aiki nawa? Saboda ba ta damu da sallah ba, ba ta damu da sallah ba. Kakki sani, kakki manta, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Wallahi annabi ce dukkan kuma kyaya ne, kuma kowannen ku kiyon da aka bashi, ke ga 'ya'yan nan da aka baki, wallahi sai Allah ya tambaye ki su. Eh, kake ɗauka ɗaya kawai an same su, a'a, tashin su da zaman su, hakki mata aure in mace ta, namiji har ya zan gudan ƙato, wallahi ranar kiyama sai Allah ya tambaye ki su. Ya ki ta yi da tarbiyyar su, ya ki musu, ya ki musu, kuma sai kewa Allah bayani. In ma na ƙarya za ki yi, ki yi. Kai ma namiji sai an yi haka, sai an tambaye ka matarka, ka kula da addininta, ka kula da haƙoƙinta, ɗiyanka da sauransu. Wal mar'atu ra'iyatun, ita ma mace kiyo ce fi baiti zawjiha, an ba ta kiyo a gidan mijinta, a ɗakin mijinta. Ke ga ko kayan mijinki da kike bari su lalace, wallahi sai Allah ya tambaye ki da gangan ki bar shi ya lalace, kina gani dan ba naki na ba. Amma in yan roba ki aka gama haka, yanzu kina cewa ɗauke min roba ta, robobi sun tsada, yin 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 yin. Amma shi in nashi na zaki bashi sai yara sun kare, sai ki ce la, sai na faɗa babanku, ni wallahi babu ruwana. To za a tambayi ki ranar kiyama, za a tambaye ki ɗiyarki, har mijinki sai an tambaye shi ya ki mu'amala da shi, ke yi mai kyau ko mara kyau, sai an tambaye ki, sai ki faɗa ma Allah. Bale matsalar sallah. Wa kana inda rabbihi mardiya. Wannan hadisin kuma yana nuna mana akwai haɗari ranar kiyama. Ɗiyan nan da Allah ya baki, sai Allah ya tambaye ki ya ke yi da su, ke ba su tarbiyya. Ana rama wani wuri Allah ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya take? Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yadda da Allah shine Allah, suka yi imani da Allah. Allah ce ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahalikum, da na iyalanku, naran an dukhuli fi nari, daga shiga wuta ranar kiyama, ba nan duniya ba. Yanzu kai uba, ke uwa, ranar kiyama kina da wata dama da za ki iya hana a sa ɗanki wuta? Wa da wata dama? Magana ma ba ke yi sai an ce ki, sai an ce ki. To Allah ce kare ɗiyanki, kai mai gida kare iyalinka daga shiga wuta, kare kanka ka kare iyalinka. Wannan shi a soyayya haƙiƙa ne, wallahi shi a soyayya haƙiƙa ne. Duk namijin da ya yi tsaye kan iyali ne sai sun yi addini yadda ya kamata. Na rance da Allah ba ki da masoyin miji irin wannan, ba ki da masoyin miji wanda ka tsaye sai ke iya karatu alkur'ani, sai ke yi karatu alkur'ani, yaga kina tasbihi, kina takabiri, kina tahmidi, kina salatin annabi, kina sadar da zumunta. Ba ki da ɗan uwa masoyi wanda ka son ki tsakani da Allah iri ne. Amma wadda aka ganin ta yi sa'a, sai a ce ta yi sa'a miji in ta armi ustazu. Yanzu irin wanga prof in ya taho, ko da yanzu wanga prof ya wuce haka nan wallahi. Idan yanzu ustazan mun dan fara wuce haka nan, yadda ka hakurin kayi bokon mani bokon dan kwalinka kana ramuna da in ka da dan kwalinka mu ma sai mu tai, in an ɗauke ka ɗauke mu, a baka albashi a bamu.
Ina fata an gane. Mun wuce irin da in ka to a ce to littafai za ta ci. Ai ana ce littafai mana, wacce ba a ce littafai? A halan ci ai akwai na ma'ana. Ai ba sai an dawo littafai ba. Littafan na abin da a cikin su an ka je ana aiki da shi, sai Allah ya kawo abinci. Ko ba hakan na ba? Idan in ka ce a ce to ke wai Qur'ani za ku ci ke da shi? Wai haka aka cewa. Wai dan izgili Qur'ani. Qur'ani. Wallahi Qur'ani ko abinci aka ci da shi mai daɗi, mai kyau. To amma yanzu an wuce haka nan. Ga Qur'ani, ga hadisi, ga fiqhu, ga larabci, ga takardun turanci. Ustazu ya hito gashi, in an ka juya ya juya, shi ko in ya juya sai a shiru. Kun san wani ustazu ya shiga banki, sai 'yan bankin sun kaɗan ɗore mai turanci, yana jin turanci amma yana son ya musu renin wayo, yana son a ƙare mai aiki ne da wuri kuma an ƙiya. Sun kai mai ta turanci, ya ƙi ya nuna musu ya yi turanci, kawai sai ya kama larabci ya rikice, an ka taru da shi wurin nan. Har manaja ya to sai ce don Allah ku yi solving ɗin matsala ta yi ta yati. Duk yan bankin babu wanda ya yi larabci, babu, sai turanci. Don haka kullum abin da aka so wanda an masoyi wanda zai aza ka ga hanyar da zaka samu rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu in ta samu wani katon ɓarawo mai sace biliyoyi cikin saƙon guda, cikin saƙon nawa, a haɗa ta da wani katon TV ya yi kudan waɗin nan zuwa can, da wasu manya-manyan kujeri, da wani irin katon falo, an girke mata wani AC na an girke gudanan, ga firiza, ga ta lemu nan, ga ta ayaba nan, ga ta gashi gashi nan, ta taho ɗaya ta gincire, a haɗa ta da Arewa da CNN da haka ɗaya ta kai tana kallo da rumut, a haɗa ta da rumut hajiyata. La ilaha illallah. Iyayen ta jima ta ce ke, a ce hajiya kawo ɗauko ruwa, ko ta tashi ta ɗauko ruwa cikin firjin ba ta zuwa, miƙo min ruwa, sai wani ɗin nan ko paradise ko ɗauko kawo. Babu salati, babu sabbihi ga Allah, babu karatu alkur'ani. Sallan ma sai ta ga dama, in ta buɗe baki ta kama fatiha sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta ci ta yi taiɓa, ta zango da tittika, ta mutu a kai kabari a caga a jingine ta, tsutsotsi su yi dirkowa cikin naman nan, kicen nan da ya taru, tsutsotsi su shiga su shiga su shiga su yamutsa su yamutsa su yamutsa. Shikenan mala'iku su to su tambaye ta ranar kiyama, Qur'ani ya taho ya cece ki, ya ceci waccan, ya cece ku, ya ceci waccan, ya ceci waccan. Ga ta ɗirin CNN ta taho, ina Arewa, ina su Zango TV, ina su Tauraruwa, sai su taho su cece ki. Su da masu karatun Alkur'ani, ta iya Bakara tana karatunta, ta iya Ali Imrana, sai Ali Imrana da Bakara su to gaban Allah su ce ya Rab, ya Ubangiji, wannan boya taka kana karatunmu dare da rana, mun nemi ka ba mu cetonta. Allah zai ba Qur'ani dama ya toye magana. Suratu Bakara da Ali Imrana jayayya za su yi, wagga ta ce ni zan kai ta aljanna, Bakara ta ce wallahi ni a warko ni zan kai ki, ina gaban ta ce ina ban yadda ba. Sai su tallabe ki gaba ɗaya su ceto ki wurin Allah su kai ki aljanna. Ke ko kallo da shiririta da tambada sun hana ki karatun Alkur'ani. Kina ganin an waye, in ma an ga mai karatun Qur'ani ce to ai ka san ba su da haraka yi. Eh, ba haka an ka ɗauki masu karatun Qur'ani ba. Ko mu yanzu da ayan Islamiyya ganin ka ya ba mu da haraka yi, billahi lazi ko da ko muna ici da kanmu ko da ko. Waɗanga su ƴan binni ni wallahi kauye ni tashi. Na rance da Allah tun da safe ina zuwa daji, ina noma, ina kautu, ina sara, ina cira har magariba. Kuma har yanzu in nace ina iya haka nan. Da haka ni Wayanda kuka gani a'a suna so in Allah ya ce nan a hanyar ka nan hika son ka zauna, dole sai ka zauna. Wallahi ita ce. Ko an ce min zan dawo in zauna nan karatun gaɗe ni kai, wallahi ban yadda. Lega a wurin bida kuɗi na. Kuma sanda nika zuwa bida kuɗi lega, duk yaron da aka garin mu babu wanda in an ka samu wani haka sai na yi haka wurin samun kuɗi. Allah in na je ina iya wata 6 ban dawo arewa ba, in ci mai kyau. Kai lokacin ki ganin dubul dubul nake, yanzu ga na bushe. Allah mallama, Allah dubul dubul nake. Na yi yanzu ga na baki dubul dubul, kwata ta ta kyau, ta yi ja, na yi yan kumatu. Haba, yanzu ga tsufa ya taho, ga kuma Allah ya sauka. Allah mun gode maka, nan ne mafitar. Mun yi alfahari da Allah ya aza mu irin wannan aikin, wallahi ba mu yi bakin ciki ba, mu yi nadama ba, kuma godiya muka wa Allah. Kuma muna roƙo duk abin da zai hana mu bar wannan aikin ka Allah ya haɗa mu da shi. Ya bayin Allah, ku dinga umarnin ƴaƴanku, duk sanda kika wa ɗanki, duk sanda kika wa ɗiyarki, in dai harka addini ta, kake daga ƙafa, kake daga mata ƙafa, sai an yi. Ba ta tirenin, ta saba, ta iya, ta ƙware, ko ba ki rayi za ta yi, ko ke kai ta da miji gidan miji za ta yi, kuma ɗiyanta za su yi. Amma ba ta yi, ɗiyanta na yi, ke ba ki, ɗiyanki na yi. Ke ga zuriyar dai an samu muguwar zuriya, baƙar zuriya, dulum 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 dulum, uwa dulum, ɗiya dulum, jikoki dulum. Kai wannan gida mugun abu, wanga ya zan bakin gida. Allah ka haskaka gidajenmu, Allah ka haskaka gidajenmu. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Tunda ban iya hana mala'iki ya kai ni wuta, ya kai innata, ya kai babana, ya kai diyana, ya kai matana, to mi an maita nan duniya in aza su ga hanya mai kyau tabin Allah. Ki aza naki ga hanya mai kyau tabin Allah, to shi akari yadda zaki ba kanki da matan da ɗiyanki da kowa wanda a ƙarƙashin ka da wanda a ƙarƙashin ki. Ita wannan wuta Allah ya ce wa qudu hannasu wal hijara. Nan ba ledoji aka kawo muku ba, wayanda ba su da wannan na zamani, mi suna ne? Gas kuka ko? Na ji wannan abin ko ya ɗan rage, ya ɗan rage, sun ce ya tsada, ya ɗan rage. To ni ka san kawai nika sai a ba ni so gawan 100 200 sai a yi muna abincin mu mu wuce wurin. Eh, filin ɗin wannan gas ɗin da na ji ana ta kuka ko ya rage ban sani ba. To wanda bai rage ba dai masu yin uwani da shi ai sai an sayo, sai an yi refilling ko? To sai ke yi refilling, ki dafa ki ci. Wannan refilling shi an maka makashi ne, kuma sai ke ketta da ashara ko ba sai an ketta da ashara ba, sai an yi haka kis sai a jefa ko haka na ko ban da shi. Shi yasa nika tambaya kai in waɗi ba daidai ba. Wayanda mu ko irin namu masu gawai sai mu ci a cinto muna ledodi da yankara, sai mu ɗauko ashana sai mu kis, sai mu kunna, sai mu bashi ɗan minti 2, in ya ɗan kama sai mu ɗauko wai. Yanzu makamashi mu ledodi da yankara ko? To wuta kiyama mutane ne makamashi, ana son ta kama mutum za a ɗauko a aza da duwar watsu. Da Allah kalli duci nan, wata in ba ta da murhu me ta ka ɗaukowa? Ta ɗauko ƙattan dutsuna guda uku. Har Bahaushe na cewa uku mine ne? Akwai wani karin magana suka yi. To kun ji ne magana. A aza gudanan, a aza gudanan, a aza gudanan, a ɗauko tukunya a aza, a yi ta banka wuta, hi daɗe bai lalace ba. To ranar kiyama in Allah na son wutar ta kama sai a ɗauko mutum da bai bi Allah ba, a ɗauko dutsuna, Allah ya ce to wutar kama, sai ta kama bal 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 bal. Allah duk wadda auren ga kakka sa ta zama kamashin wuta ya Allah. Allah ka sa sai dai in mun ga dama tibin mu na kumfa kun cikin aljanna mu ce Allah muna son mu ɗan leƙa wuta, mu ɗan ga waɗanda a ciki, mu ɗan ga waɗanda an kai zama duniya, mu ɗan tattauna. Kai Allah ka sa za mu yi haka ya Allah. Allah ka sa za mu yi haka ya Allah. Wa qudu hannasu wal hijara. Allah ce kake ce to wuta an bata dai haka babu matsara. Alaiha mala'ikatun, ita wannan wutar akwai wasu mala'iku waɗanda an cikinta masu kula da ita.
Su wuta ba ta ƙuna su, ba su jin zahin wuta. ‘Yan wuta na cikin wuta, suna cikin wuta, suna riƙe da gwamame na ƙarhuna na wuta. In ka taso kai ba daidai ba, sai su yi maka kwamas. Bayan an kawo muku kihi mai rai a kukai, a ina masu zuwa nan kaso kihi, ba gani an kai kihi ana son ke sayi kina, ana son a yanke, in an haga yana da ƙarfi sai a ɗauko adda sai a kwame kai ne, ai mai kwam, sai a kama a yanke a yanke a baki a ce wuce. Mala'iku haka suka da mutum, kuma baka mutuwa, kana ɗago kanka dan za a ce qala khsa'u fiha.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Za a ce a nuce a noce cikin wuta, kan kowa ya koma magana, sai kowa hi da kai haka suka kap ba magana. Za a ba su lokacin magana, amma ran da Allah ce qala khsa'u fiha wala tukallimu, har abada ƴan wuta ba za su koma magana ba. Wai wannan wuta kuka wasa da ita, ki bar da yake ba ta sallah, ta zan balgagga katanya, ba ta sallah, ba ki damu ba, ba ruwanki, hankalinki bai ko tashi ba, ke kawai rayuwarki kuɗi kawai, kuɗi kawai. Ka bar ɗanka balagagge, babu ruwanka da sallah tai, baka kula da addini ne ba, kai dai aikin da aka so ya yi maka. Za ka tsaya gaban Allah, Allah zai tambaye ka haƙƙin wannan yaron. Wallahi tallahi, duk wanda bai ba ɗa ne tarbiyya ba ta ibada, baki ba ɗanki tarbiyya ba ta ibada, ranar kiyama sai sun kai ƙarar ku gaban Allah. Ga ku ga Allah, sa ce ya Allah, uwata ta bata koya min ba, ya Allah, wannan ubana na bai koya min ba. Sai ga muna wasa da sallah. Duk wanda bai tsare sallah ba, babu abin da zai tsayawa nashi na addini, babu. A ke baki tsare sallah ba, to mina na za a lisa miki na addini wanda kika yi? Babu shi, babu shi. Alaiha mala'ikatun gilazun, Allah ce masu kaushi. Kai dai in ma ƙarhi kaka ji, ai ba kai ƙarhin mala'iku ba, ko kai ƙarhin mala'iku? Kun san akwai wani da ya sha giyar ƙarhi da mulki, sai to ya ce ma annabi, annabi ya ce musu Allah na da mala'iku. Alaramma, ayan nan ko ba kawo ta duka ba, inda Allah ke cewa
عليها 19.
Ya yi ɗan gari. Sai ya ce musu wuta matsaranta mala'iku ne guda 19. Guda goma sha nawa? Sai to ce kai, ni ɗaya ku banni da 10, kuko duka na ba ku riƙa tara. Ni zan yi bala'i da 10, ni ɗaya ina iyawa da su. Wai mala'iku. La ilaha illallah. Kai, wato an yi shaggu, an yi kahirai, wayanda ba san Allah ba, ba san matsayin Allah ba, ba su san mala'iku ba, amma sai da bala'in ya toso a gane ashe ba haka take ba. To da ya waɗa haka sai Allah ce mai ai da aka ce alaiha tis'ata ashara, tana da mala'iku 19, ai ba su ɗaya na ba, ai rundunar ne Allah ya gare su. Wa ma ya'lamu junuda rabbika.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Ba wanda ya san adadin rundunar ubangijinka in ba shi ba. Amma kun san wani abu, wanga da ya ce zai iya da mala'iki tara, afuwan ko 10 shi dai. To yau kuma malakul maut ya to ya ɗau rayuwa te, kuma ya bari an ka ɗau rayuwa te. Mala'iki guda komanda ya to ya ce rayuwarka muka so, kuma ya ba da rayuwar. To magana ce ta walwale ko ba ta walwale ba? Alaiha mala'ikatun gilazun, masu kaushi, shidadun, masu tsananin ƙarfi. La ya asuna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah abin da ya umarce su, ba su ganin tausanki ya uwa, wala ba su ganin tausanki. Ke san nan duk ko an kai gidan yaro ko ana baki wahala, ko cikin yan iska akwai masu dan rahama rahama. Yanzu ba ku ganin ko masu yan iskan ga masu yan ƙwaya masu kama mutane yan kidnapping, cikin su akwai masu dama dama, akwai masu ni wallahi akwai masu dama dama. Wani in ya ga bala'in ya mana cewa da Allah ku dan sassauta. To cikin mala'iku in Allah ya ce su yi maka azaba, su yin maka azaba kamar in ke jinwa yanzu ba muna ɗauke da azumi ba, in an ki lokacin shan ruwa yayi, in kina tausan ruwan da za ki sha, To mala'iki na tausanki. Don Allah, wace ta za ta buɗe baki irin zahin gada an kaɗan hwara ta ɗauko ruwa za ta sha, sai ta ce ruwan ga kuna bani tausayi. Ta ce na fasa, tausayi kuka bani, wallahi na fasa. Muna haka nan. To mala'iki hi miki azaba shi haka addidai gare. Yana miki azaba yana jin daɗi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Suna aikata abin da Allah ya umarce su. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ala ramma mutai da ina son mai ta sura ga yau.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Ya kace farko an rama? Allah ya ce walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi. Haka ne ko? Allah ya ce da mun kama su mun kakkashe su. Wa qalu laula yatina bi ayatin, sai suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam laula yatina bi ayatin min rabbi, wai misa bai zo muna da wata aya ba daga ubangiji ne inda gaske ya kai. Kun san aya da suka magana? Wata mu'jiza, wani abin da ya saba ma hankali a zo ma da shi. Annabi Musa alaihi salam ba an ba shi ayoyi ba? Ayoyi nawa aka ba shi? Musa ayoyi nawa aka ba shi? 9. Allah ya miki albarka. Wace aya ta halan? Allah rama kai ka sani.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Wa za a tambaya? Allah ya ce mun ba Musa ayoyi ɗaya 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 guda har 9. Daga ciki akwai jini. Jini. Kahiran wannan lokacin kowa kwa buɗe tukunya ta cika da jini, ruwan sun koma jini. Akwai ƙeya, ƙeya kwarkwata ko ƙeya an basuwa, akwai sanda, akwai hannu, akwai wari, akwai kwaɗi, akwai wari. Kowa ɗakin ta ya cika da kwaɗo. Kwa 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 buɗe gadonki kwa kwa kwaɗi sun cika, ƙarƙashin gado kwa kwa kwa, akwati kwa kwa kwa, ko ina kwa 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 kwa. Cikin ayoyin suka ce to shi misa ba shi wata aya ba shi annabi inda gaske ya kai. Annabi Salih alaihi salam an ba shi aya, ni an ka ba shi taguwa. Suka ce ba su yadda da shi ba sai an kawo an hito da taguwa cikin duci kuma ta hito da ɗanɗa. Kai Annabi Salihu alaihi salam ya je ya roƙi Allah ya ce Allah ka yi samin taguwa cikin dutsen gar ɗanɗa. Sai duci ya cage taguwa ta hito da ɗanɗa. Aka ce to akwai sharaɗi, yau in ta sha ruwa, ran da ta shan ruwa babu mai sha sai gobe, yau ta sha gobe ku ka sha. Duk ruwan garin nan ita ɗaya ka shanye su nan. Ran da ta shan ruwa kowa bai samu, ita ɗaya ka sha. Amma in ta sha za ta tai duk wanda ka son nono to cika, duk tulun da duk abin da aka gare ka sai ka cika babu illa. Wasu malamai suka ce garka garka ta kabiyan ta to garka ka sai ta tsaya. Ku ɗauko kwanan ku da robobin kamar yadda an kawo ruwa an wuce da ruwa na kuka yi tuwa. A twatsa a twatsa in kuka cika kaya ku tai ku aje. Lokaci yayi. Oh, sura gaba ta karuwa yau. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ara masurutun mu yayi ko? Ta wa qalu laula, wannan ma ba mu koyi koyi ba. Annabi Salih alaihi salam kenan, shi ma an bashi aya. Isa alaihi salam an bashi, ni an ka bashi raye matacce, warkar da kuturu, wanda an ka haifa da makauta. Annabi Isa ya mai addu'a ya koma garau. Allah ya muku albarka. Ta Allah rama sai aje mana ayan nan gobe ko? Kenan gobe in mun kare za mu shiga sabuwa. Allah ya muku albarka, ya yaye muku kurakuranku. Allah wannan karatun ka sa masa albarka. Allah ka sa masa albarka. Allah ka sa al'umma su amfana. Allah ka ba da gudunmuwa ganin wannan karatun ya ci gaba. Allah ka ba shi gudunmuwa duniya da lahira. Ka yaye mana damuwa da bakan ciki. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.